Ba ta da ifa ga ha.
Taron bitar wanda ya gudana a makarantar Rescos an shirya shi ne domin nuna wa sababbin malaman na BESDA dabarun koyarwa wanda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauka aiki kimanin su 5,634.
To alhamdulillah, wannan bita da ake yi a ta mun bujiro da ita ne saboda mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki malaman BESDA wanda ya ba su permanent and pensionable appointment su 5,634. To da ya ba su, sai nusar cewar akwai buƙatar yaran nan a nuna musu yadda ma ake shiga aji, kuma in an shiga aji me ya kamata su yi. To shine aka ware kwana 2, muka yi haɗaka da mu da ƙungiyar malaman makaranta da Plane Plane, wani project ne da ake wanda FCDO suke ba da tallafi. Muka haɗaka da su ake yin bita, ana koya wa waɗannan malamai su 5,634. Ana koya musu abubuwa daban-daban. Na farko, ana koya musu yadda ake koyar da lissafi da kuma Hausa da Turanci. Na biyu kuma, yaya ma za su yi mu'amala da ɗalibai. Na biyu kuma, waɗansu abubuwa ne ake ajiyewa a makarantu, wani irin records muke da su, kayayyaki da takardu da ake ajiyewa wanda suke da amfani. So yaro in ya sani, ba a san me zai zama ba nan gaba. So wannan shine hanyoyin koyarwa, ya za ka yi mu'amala da iyaye, ya za ka yi mu'amala da ɗalibai da sauran malamanka. To shine aka shirya, aka samu ƙwararru daga gurare daban-daban, aka yi musu bita na kwana 2. Su kuma yanzu ke waɗannan malamai bita su ma ta kwana 2.
Zainab Shehu Ɗanmari, ɗaya daga cikin ma'aikatan SUBEB, ta bayyana mana irin dabarun da suke bi wajen koyar da sababbin malaman.
Bita da muke waɗannan sababbin malamai, cikin hukuncin Allah su koma su ma su sauke ta gun yaranmu domin mu samu ingantaccen ilimi a yanzu, domin ilimin namu alhamdulillah ya ɗanyi baya, amma yanzu muna sa burin waɗannan sababbin malamai su ƙara su daɗa jajircewa tare da sauran malamanmu, ilimin yana inganta ya kuma ci gaba, su ma su daɗa gogewa su jajirce. Kuma alhamdulillahi, ga yadda muka fahimta, malaman nan suna jin daɗi kuma suna fahimta, domin yadda suke nuna su ba su taɓa maganin yadda ake koya, yadda suka yi NCE ba a koya musu irin waɗannan abubuwan da muke koya musu.
A nasu ɓangaren, malaman da ke amfana da wannan bita sun bayyana mana jin daɗin su gami da jan hankali ga sauran 'yan uwansu da su ƙara jajircewa akan koyarwa.
Gaskiya bita ce da aka gabatar da ita domin jan hankalin malamai da kuma koyar da su, wato induction training, koyar da su yadda za su iya koyar da yara a cikin makaranta, sannan kuma a koya malamai canza hanyoyin koyarwa daga tsofaffi zuwa sababbi. Hakika mun farin ciki sosai da sosai ta yadda mun da hanyoyin da muke sani, kuma yau an shigo mana da wasu sababbi wanda ba za mu taɓa iya manta da su.
Wannan bita, alhamdulillah, an samu karuwa sosai a kanta, saboda ana koya mana abubuwa ne, nuna mana yadda za mu koyar da ɗalibai, dabarun koyar da su sababbin abubuwa, ba kamar yadda ake yin abubuwa a baya ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Ibrahim Gidado a Labaran Rahma.